Ne wato alaramma, akwai wani dattijo wanda ya tara shekaru sosai, amma sai yi man wata kalma, wato abin da ya faɗa ni kuma na san ban faɗi wannan abun ba, amma sai na ji ya yi magana, ya wato ya tabbatar cewa na faɗi abun. To ka san ban mai da kai gaskiya, duk abun da za a yi ta raddi, a yi man ƙazafi, a yi menene, ban mai da kai. Amma shi kasancewar shekarun shi da na gani, to yanayin shekarun shi nake so in ɗan ja hankalin shi cewa ban hana ya riƙa yi man raddi ba, amma don Allah ya riƙa faɗin abin da na faɗi. Duk abin da ban faɗi ba, to Allah ina roƙon shi, shi dai a yanayin shekarun shi, tunda na tabbata ya ba shekara 70 baya, to a yanayin shekarun shi duk abin da zai mar na raddi, ni ban hana komai ma raddi ba. In duk Najeriya za su haɗu su yi ma raddi, su ma riƙa haɗawa da ƙazafin, duka ban hana ba. Na san Allah dai inna rabbaka labil mirsad. Amma kai a matsayinka dai na dattijo, ina tausaya ma hurhuran nan, duk abin da ya zama ban faɗa ba, dan Allah kar ka faɗi.
Gaskiya ne.
Abin da ke faruwa, ai na kawo hadisi wanda ya yi magana cewa zancen Aisha, maganan mai haila. Sai ita aka ce Aisha ta ce wai manzon Allah yana umartarta ta ɗaura gyauto. A hadisin da Bukhari ya ma annabi ƙarya, sai ya ce fa yubashiru ni, ita Aisha ta ce sai manzon Allah ya riƙa runguma ta. Sai ya ce wai na fassara kalmar runguma da jima'i. Yayi Allah ya isa kuma a cikin abun, bayan ya faɗi kalmomin kuma yaman Allah ya isa, ya ce na fassara kalmar fa yubashiru ni da mi da ma'ana jima'i. To shine sai na ga ya kamata a ji abin da ya faɗi, sai a ji ni kuma abin da na fassara, tun da karatun an yi shi ne rana ya yau.
Gaskiya ne.
To yana da kyau sai a ji abin da ya faɗa, sai a ji ni kuma ya na fassara, dan ka in faɗa yanzu ya ce na canza, a sanyo wancan karatun. Na fata an gane. Bismillah.
Kai, na ji wani bala'i ga masussuka. Masussuka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Kana wa hadisan manzon Allah wahimtar da babu wani magabaci ahlus sunna mai wannan wahimta. Manzon Allah an ruwaito Aisha tana ɗar magananta tana haila, wa yubashiruni tace, wai sai ya fasara wai shi jima'i da ita. Allah shi isa manzon Allah gare ka. Wallahi musu suka bi inda haka kai macin amana manzon Allah ka kai. Abin da ya fassara yubashiruni wai yana jima'i da ita. Da haka Buhari yawa manzon Allah ƙarya ka cewa ya ce manzon Allah ya yi jima'i da mai haila, Aisha na haila, kuma Allah ya ce fa'tazilun nisa fil mahil. Don haka Buhari dan ta'addana ƙarya kai. Allah shi isan ma Bukhari da manzon Allah da addinin musulunci gare ka. Wallahi ƙarya hake yi, ba haka hadisan kan nufi ba.
Yau ai an ji abin da ya faɗa ko? To sai a ji ni kuma bari in ɗauko karatun na 29 ga watan 6 shekara 2025, ga yadda na fassara ne kuma fa bashiru ne.
Tambayar da zan yi yanzu, kai kana ganin da sharri zaka yada aqidar ka? Me za hana ka wadi gaskiya? To in kana neman jima'i da mai haila, ga yanan cikin hadisi.
Gaskiya ne.
Ga yanan cikin hadisi, bari mu karanta maka kaji. Na farko bari mu fara da Bukhari, wato a cikin hadisi na 300 daidai, sai aka ce wai Aisha ta ce shi Annabi Muhammad wa kana ya amurni, wai yana umarta ta fa attazir in daura gyautin, fa yubashiru ni, sai ya ci gaba da runguma ta, wa ana haidun, alhali ina haila, a hadisi. Amma shi Qur'ani ta ya kul wala taqrabuna, kan ma ku kusance su. To saurara ka ji, ga Bulugul Marami mi koman shi cewa ye mai hailan ma kana iya saduwa da ita koda tana cikin hailai, to sai kai sadaka da dinari 1 ko rabin dinari, shikenan.
Inna lillahi wa inna
Gashi Bulugul Marami, shi ma an daga shi mai kwamfuta, ga Bulugul Marami a hadisi, mu kuma Qur'ani hana waye. Adama gashi a Bulugul Marami. Bulugul Marami hadisi na 157 yace wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil ladzi yati imra'atahu wa hiya haidun. Wai idan mutum ya zema matar shi tana haila, sai yayi mu'amala aure da ita. Kala wai sai aka ce annabi ya ce ya tasaddaqu bi dinarin aw bi nisfi dinarin, kawai ya sadaka dinari 1 ko rabin dinari, shikenan.
To ina fata an ji. Kenan ka ga fa yubashiru ni Kalmar runguma ce a wurin. Sai na gama da Sahihul Bukhari, sannan sai na ɗauko Bulugul Marami kuma daban. Sai na ce shi kuma Bulugul Marami ga inda ya ce in mutum ya yi jima'i da mai haila to ya sadaka dinari ko rabin dinari. Na ce shi kuma Allah ya hana ne sai jinin nan ya ɗauke.
Gaskiya ne.
To kaga yanzu idan ka ɗauko ka ci to dalilin tsufa, wallahi na yafe maka abin da kai baba, amma fata na in za ka yi raddi ka riƙa faɗin abin da na faɗa, darajar shekaru.
Gaskiya ne.
Eh, ba yadda za a yi ni in maka raddi ko in maka wata magana mummuna dalilin tsufan ka, ba yadda za a yi wannan. Saboda haka wannan.